Kaya azan kaya. Wurin raina da ni da ke mu zamo ɗaya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Ubaidu Malik, wallafar Mamuji. Har airport Jekadi ta raka su, tana sake jaddada wa Nurin wasu bayanai na cewa wannan aure babu saki, babu warwarewa, aure ne da ya kullu har abada. Don haka ta nutsu, ta runguma abin da Allah ya bata, ta riƙe da kyau tare da kiyayewa. Banda yarda da kowa, saboda za a biyowa ta gurinta a cutar da Malik. Ita dai saurare kawai take yi, don bata ma san wani irin rayuwa za ta fara daga yanzu ba. Har suka shiga jirgi suka miƙa, tana cikin tunanin yadda za ta yi rayuwa a gidan a matsayin matar daɗin sa Afiya. Ga har yanzu bata ga wani alama da ya nuna Afiya bata ji daɗin abin ba. Ta ɓangare ɗaya kuma ga Imran da ta san yana can yana jiran dawowarsu. Bata san me za ta faɗa masa ya fahimta ba. Sai dare sosai sannan suka sauka, motocin ɗaukarsa suna airport suna jiran su. Mr. Umar sai wani rawar jiki yake yi wa Nuru, wanda ya sa Malik yi masa kallo ɗaya ya nutsu. Ya daina yin haka, aka bar ta cikin su Afiya kamar dai yadda suka saba tun a da. Suna isowa gida, su Mam Sara suka tarbe su suna zubewa suna yi wa Malik barka da dawa. Kai tsaye ya wuce samansa bayan ya amsa musu gaisuwar da hannu. Nuru suka biyo suna wa barka da dawowa tare da Sa'afiya, wanda ta yi gaba saboda sai yanzu ne ta ji ta samu nutsuwa. Har wani ajiyar zuciya take saukewa. Farhat kuwa Mom Sara ce ta kama hannunta suka nufi ɗakinta don ta yi wanka kuma ta huta. Ko da Nuru ta shigo ɗaki, Afiya har ta shiga wanka, wanda haka ita ma ƙyage ta cire kayan jikinta, ɗauko tawul ta ɗaura, tana warware gashin kanta. Afiya ta fito, tana gama warwarewa ta nufi ban ɗaki tare da rufe idanuwanta. Ita ma dai kusan dawarsa gida ya bata nutsuwa sosai. Tana fitowa ta saka kayan bacci, ta saka hijabi a kai, ta yi sallolinta. Tana idarwa ko ruwa bata nema ba. Ta cire jallabiyar ta haye gado ta shige bargo sai bacci, wanda Afiya tuni ta yi nata baccin. Washe gari sai guraren ƙarfe 11 dukkaninsu suka fito, kowanne a shirye yake, amma banda Farhad wanda lokacin har an kai ta makaranta, su kuma sai zuwa gobe za su fara zuwa. Kai tsaye dining suka nufa suka zauna yin breakfast. Afiya na faɗa wa Nuru suna buƙatar zuwa shopping saboda kusan turarukansu da mayukansu da shower cream ɗinsu duk sun yi ƙasa. Gashi ita tana buƙatar wasu littattafai na karatunta wanda ta siya tun wancan watan, to sun iso, an kira ta an ce ta zo ta karɓa. Ruwa Nuru ta sha, ta ajiye kwaf ɗin tana faɗin, "Ni kaina ina buƙatar littattafan da zan bincika idan mun je." Mikewa ta yi ta nufi ɗaki, tana shiga wayar tana ringing, ta ƙarasa ta ɗauka cike da mamaki da tsoro ganin Imrana ne mai kiran. Ta ajiye wayar tare da kifewa, hankalinta na neman tashi. Me Imrana ke yi ne da zai kira ni bayan na san ya riga da ya san abin da ya faru? A musulunci, a al'adance duka laifi ne mai girma, amma duk da haka za ta yi magana da shi ta faɗa masa, dole haƙuri za su ɗauka, haka Allah ya so, babu aure a tsakaninsu. Tana ɗaukar wayar tana tsinkewa, sai kawai ta ajiye tare da kashe wayar gabaki ɗaya. Ta janyo dogon wando da riga doguwa har ƙasa. Sai dai daga ƙasan a tsage take har cinyoyi, wanda yasa ake ɗan ganin jins ɗin da ta saka. Ta ɗauko mayafi ta ɗaura a kanta. Har ta ɗauki wayar ta sai kuma ta fasa ta ajiye ta juya ta yi ficewarta. Afiya da kanta ta jawo motar a yau, suna sako kafafuwansu waje Nuru ta tsaya cak, wani tunani ne ya faɗo mata na sanin yanzu fa ita matar aure ce, ba ta da ikon fita ko na kanta. Waiwayowa Afiya ta yi ta kalle ta tana cewa, "Lafiya kika tsaya?" Murmushi Nuru ta sauke tana basarwa kada Afiya ta gano dalilinta. Sai ta riƙe gefen cikinta tana ɗan yamutsa fuska kaɗan ta ce, "Marata na ji tana ciwo, ina ga period ɗina ne zai zo. Ki je kawai, bar na koma na kimtsa na jira zuwansa don kowane lokaci zai iya zuwa." Da wani irin kallon mamaki Afiya ta ce, "Amma ai na ga ba lokacin period ɗinki ba ne ko?" Sake yamutsa fuska ta yi ta ce, "Eh, ba lokacinsa ba ne, amma ina ga abubuwan da aka yi ta bani ne a giza. Dama tun can suna ta bani ciwon ciki." Kallon mamaki da tsoro Afiya ta yi mata, ta kasa cewa komai, sai kawai ta juya tana cewa, "Shikenan, ki koma, ni zan je na dawo." Juyawa ta yi ta koma ciki, tana zuwa ɗaki ta cire rigar da ta saka, ta sauya da ƙarama mara kauri, ta bar wandon ta nufi kicin kai tsaye domin aikin abincin rana, ko ta samu abin yi wanda zai hana ta zaman tunani. Tana yi sufana da Mam Sara na taya ta, har ta gama ta fito ta jere a dining. Tana baro dining din sai ga Farhat an ɗauko ta daga makaranta. Tun daga falo tana shigowa ta ce, "Anti Nuru, yau akwai drawing ɗin da za mu yi babba. Ina so na kasance ta ɗaya saboda competition ne." Ta ce, "Yau wasu sweetie, insha Allah za mu yi shi babba kuma mai kyau wanda zai saki cinye. Amma kafin nan, wane ne zai taimaka miki ki drawing ɗin?"
Da ƙarfi tana tsalle ta ce, "Our beautiful Aunty Nuru." Ta ce, "A'a inye, ban taɓa ji kin ce our Nuru ba, sai dai ki ce your Nuru. To yau kenan kin yadda ke da Afiya?" Suna ƙarasawa ƙofar shiga falon, Farhat na cewa, "No, ba Afiya ba, ina nufin ni da my daddy, tunda dai yanzu kin zama matarsa." Tsit Nuru ta yi sakamakon haɗa ido da ta yi da Malik da yake sakowa. Ta yi saurin ɗauke kanta tana riƙo hannun Farhat ɗin wanda ta ƙwace, ta yi gurinsa tana cewa, "Daddy, barka da fitowa." Kama hannunta yayi yana nufar hanyar dining ɗin yana cewa, "How is daddy's little princess?" Ta ce, "Alhamdulillah, Dad." Amma kallonta yayi cikin nutsuwa ya ce, "Je ki wanka tukunna kafin ki zo na ji menene." Da gudu ta yi ciki ta bar su tsaye, sai a lokacin na Nuru ta ɗan kyara tsayuwa tana rage murya ƙasa ƙasa ta ce, "Barka da fitowa." Kai kawai ya gyaɗa mata ya nufi dining, wanda ya sa ta dole bin sa don serving, tunda dai babu kowa a gurin. Zama ya yi, ta ƙaraso cikin jin nauyin kayan da ke jikinta, musamman da yake kujerarsa tana saiti da inda take tahowa. Ta ma fi jin kunyar rigar da take jikinta ɗin, saboda ana ganin yanayin surar jikinta. Domin rigar transparent ce, amma ba sosai ba. Don ita ba ta yi tunanin har lokacin yana gida ba. Tana ƙarasowa ta fara serving ɗinsa cikin nutsuwar dolan da ta tattaro wa kanta. Tana gama zuzzuba masa ta nufi kicin ta haɗo drink ɗin da ta san yana sha tare da ruwa masu sanyi, amma ba sosai ba. Ta kawo ta ajiye tare da zuba masa drink ɗin a cup, ta ɗan ɗago kaɗan ta kalle shi. Za ta yi magana amma sai ta kasa, saboda kallon da ya yi mata ya sa ta neman ruɗewa, har tana neman faɗa masa bata sani ba. Sai da ya tare ta da hannunsa wanda ya ba tsammani ya sauka a daidai kan shafaffen cikinta. Daga ita har shi sai da suka kalli juna, ya ɗauke kai yana kamewa tare da janye hannunsa. Ta yi saurin juyawa ta bar gurin, jikinta na neman sakewa. Saboda duk duniya babu wanda ya taɓa taɓa mararta sai yau. Gashi abin kamar na tsautsayi, bata san yaushe rigarta ta ɗan ɗaga ba, don kuwa kai tsaye ta ji saukar ɗumin hannunsa akan cikin nata. Da gudu ta ƙarasa ɗaki ta nufi ban ɗaki da gudu, saboda har wani fitsari-fitsari take ji na shiga ruɗu. Ko da ta fito daga ban ɗakin, kasa zuwa ɗakin Farhat ta yi, saboda gabaki ɗaya ƙafafuwanta sun yi sanyi, don haka zubewa ta yi akan gado ta kife tana sauke ajiyar zuciya a jejjere, don kamar har lokacin tana jin ɗumi da kuma tattausan hannunsa akan mararta. Bude ƙofar da aka yi ne yasa ta ɗan juyawa a hankali, sai ta ga Afiya ce. Ta tashi zaune da sauri tana cewa, "Princess ta dawo." Dariya Afiya ta yi tana ƙarasowa ta ajiye shopping bags ɗin da ke hannunta ta ce, "Har kin ji sauƙi kenan." Waskewa Nuru ta yi da cewa, "Eh." Ta jawo kayan tana buɗewa don mantar da kanta tunanin abin da ya faru. Duk abin da take buƙata Afiya ta siyo mata. Ta tashi ta tattara kayan ta saka musu a inda suke ajiye kowanne. Ta yi sallah, ta zo ta zauna suna duba wani abu a laptop ɗinsu. Sai la'asar sannan ta yi wanka. Ta sauya kaya ta fita ta yi ɗakin Farhat. Afiya ta bi bayanta da kallo. Saboda kusan komai Nuru ta saka kyau yake yi mata. Ina ma a ce Imran ɗinta ta fara aura, da da shi ne za ta more rayuwa, saboda yadda yake santa, amma dadinta ba za ta taɓa samun so a gare shi ba har abada, saboda mum ce kawai a zuciyarsa. Nuru na shiga ɗakin Farhat ta tadda ita sanye da fararen ƙananan kaya tana jiranta, har ta fidda kayan drawing ɗin nan suka baje suka fara, sai bayan magariba sannan suka kammala. Farhat ta ɗauka da gudu ta je ta nuna wa dadinta wai ya duba musu idan sun yi daidai, amma baya nan. Kusan sau uku tana komawa baya nan. Ta karɓi wayar Nuru ta saka nambarsa da ke cikin kanta ta kira, bai ɗaga ba tukunna. Haka ta haƙura. A nan ɗakin suka yi sallar su, suka kunna cartoon, suka baje abinsu suna kallo. Sai da lokacin cin abincin dare yayi sannan suka fito zuwa dining, suka zazzauna suka ci suka ƙoshi suka shige ɗaki. A nan ɗakin Farhat ɗin Nuru ta yi bacci, bata koma nasu ɗakin ba, dama hakan take yi wani lokacin. Kimanin ƙarfe 12 da mintuna ya nufo ɗakin Farhat ɗin, wanda kusan kullum idan har yana gida sai ya zo ya duba ta da daddare saboda ƙarancin shekarunta, musamman yau da ya san sai ta yi neman sa saboda zanenta. Don haka ya nufi ɗakin kai tsaye, ya buɗe ya shigo tare da rufe ƙofar, har zai kunna wuta gudun kada ya tada ta, sai bai kunna ɗin ba. Ya ƙaraso bakin gadon tare da zaunawa a bakin gadon, ya kai hannu ya kunna bedside lamp, haske ya ɗan bayyana kaɗan. Yana waiwayowa ya ganta ita ce kwance a bakin gado, Farhat na ƙuryar gadon. Ya sauke wani sihirtaccen numfashi yana kallon kayan baccin jikinsu ita da Farhat ɗin. Komai iri ɗaya ne, riga da guntun wando royal blue, bacci suke yi dukkaninsu hankali kwance. Dan ƙara rage hasken wutar yayi saboda kamar hasken zai dame su, ya janyo musu bargo ya lullaɓe su. Ko gama janye hannunsa bai yi ba, Nuru ta sa ƙafa ta yaye lullubin, don dama bata cika son rufa a cikin bacci ba.
Fuskar ta yayi wa kallon minti 2, ya ɗauke kai tare da miƙewa ya nufi hanyar ficewa. Har ya taɓa ƙofa zai fita sai ya tsaya cak tare da rufe ido ya buɗe. Tunanin dole wani daga cikin masu aiki za su tada su da asuba ya sa shi dawowa ya sake jan bargon ya rufa mata shi. Sai dai yana ɗauke hannu ta kai hannu cikin baccin za ta yaye, ya kai hannu zai danne hannuwansa suka sauka a tare da nasa akan nata, wanda kai tsaye ya sa ta buɗe manyan idanuwanta da ke cike da bacci ta ɗago su. Kasa yadda ta yi da abin da ta gani, ta san mafarki ne kawai take yi, don haka sai ta juya hannunta ta sanya tafin hannunta tana sake tabbatar da hannunsa ne don jin tsananin taushinsu. Ta limshe idanuwanta, baccinta na fusgarta, kuma har lokacin tafin hannun nasa na haɗe. Ɗan sarƙewa ya da yawu kaɗan ya saki ɗan ƙaramin tari mara dogon sauti wanda ya sa ta buɗe idanuwanta duka da ƙarfi tare da zaburowa. Daidai motsin Farhat sai ya yi saurin dafe ta, ta koma ta kwanta saboda kada ta tada Farhat ɗin. Ga Farhat ɗin da surutu, za ta iya jeho wani zance akan hakan. Kallonsa take yi face to face a karo na farko a rayuwarta. Zuciyarta na harbawa a tsorace. Ya yi mata kallo ɗaya da idanuwansa wanda yau suka shiga daidai cikin nata, take jin jikinta ya saki ga baki ɗaya. Sai kawai ta saki jikinta, ya haɗiye wani mugun yawu a maƙogaransa wanda ya sa ta kallon makoshin nasa, saboda yadda Adam's apple ɗinsa yake sama da ƙasa. Miƙewa ya yi tsaye ya raba jikinsu saboda asma ɗinsa da yake jin kamar za ta tashi, ya juya ya fice daga ɗakin ya bar ta a kwance ta kasa ko ɗaga hannunta saboda mutuwar jiki, sai dai ido da ta bi shi da shi cikin wani irin yanayi na kunya ne ko kuma na menene, ita dai bata ma sani ba. Illa abu ɗaya da ta tabbatar a yau shine kyawun da Allah ya bashi, wanda ko rabinsa 'ya'yansa ba su ɗauko ba. Daga nan baccinta ya watse har kusan asuba bata samu baccin ba, gashi gobe tana da zuwa makaranta, dole ta rintsa idanuwanta don ta yi bacci ko na dole ne. Kimanin ƙarfe 6 ta farka, ta sako daga kan gado ta shiga ban ɗaki ta yi alwala ta tada Farhat suka yi sallah ta fice daga ɗakin. Tana shiga ɗakin su ta tada Afiya ta yi sallah. Kafin ta fito ita ta fice zuwa kicin don ta yi aikin breakfast. Tana gamawa ta jere a dining ta koma ɗaki ta yi wanka. Ta shirya cikin black ɗin doguwar riga. Ta ɗaura ɗan kwali ta fito suka yi breakfast ɗin ita da Sa'afiya da Farhat. Suna gamawa kowa ya je ɗauko jakarsa suka fito. Da Mr. Umar suka fara cin karo tsaye a jikin motar da za su tafi da ita makaranta tare da sabon driver. Cikin girmamawa tare da sakin fuska ya ce, "Good morning, princess." Kallon Afiya ta yi jin abin da ya ce, ita ne Nuru sadaɗawa ta yi ta wuce jin kalmar ta mata girma. Ta shige mota tana kunna wayarta da Imran ya hana ta sakar da kira, sai gashi tana kunnawa kiransa ya ƙara shigowa. Ta danna silent tana ɗan kallon gefen Mr. Umar da ke tsaye, idanuwansa ƙuru kan wayarta, tana juyowa ya ɗauke kai yana cewa, "A dawo lafiya." Suna barin gidan ta sauke ajiyar zuciya tare da ɗaukar wayar da ta kusa katsewa. Cikin sanyi da rawar murya na rasa abin cewa da damuwa ta ce, "Hello Imran." Da wata gigitacciyar ajiyar zuciya ya katse ta yana faɗin, "Nuru, labarin aurenki bai kashe ni ba, bai kashe rayuwata ga baki ɗaya ba, amma rashin ɗaukar wayarki zai kashe ni ne saboda." Da siririyar muryar ta ta yi saurin katse zancen da cewa, "Ka riga da ka san komai, ta yaya zan iya ɗaukar wayarka yanzu? Ina jin tsoron hakan wallahi." Kasa danne abin da yake ji yayi cikin wata wahalalliyar murya da idanuwansa na cikowa da hawaye da zafi da ciwon da zuciyarsa ke masa, ya buɗe baki da ƙyar ya ce, "Nuru, shin da gaske ne kin auri Malik? Saboda wallahi na kasa ji, na kasa yarda da komai, ina son ji daga bakinki ne. Don kuwa na san ni kaɗai ne a zuciyarki, na kasa yarda da hakan Nuru na." Ta ce, "I'm sorry Imran, ban san me zan iya cewa ba, amma dai koma menene gaskiyar ita ce aure dai an riga da an ɗaura, wanda ko da ba da son raina ba dole zan kiyaye dokar aure. Don Allah Imran ka yi haƙuri, komai ya faru ne kamar daga sama. Na sani kana tsananin sona, haka ni ma ina." Shiru ta yi idanuwanta na cikowa da wasu irin hawayen karyewar zuciya saboda jin sautin kukansa da ke fita a hankali cikin karyewa da zuciyarsa ke yi. Ta ji zuciyarta ta karye ita ma, hawayenta na gangarowa, nan ta kasa ƙarasa maganar ta kashe wayar saboda kukan reras take ji a cikin ƙaramin sauti. Kasa cewa komai Afiya ta yi tana jin su saboda tausayinsu da take ji, musamman Imran wanda ta fi kowa sanin irin girman san da yake yi wa Nurin. Farhat kuwa riƙo hannun Nuru ta yi tana kallon hawayen da ya gangaro mata ta ce, "Anti Nuru, me ya samu Uncle Imran ɗin na ga kina kuka?" Ɗauke kanta ta yi tana goge hawayenta da tissue, ta ɗan ƙaƙalo murmushin yaƙe ta ce, "Babu komai, lafiyarsa ƙalau, kawai yayi missing Princess Farhat ne." Murmushi ta yi ta ce, "Ke ma yana missing ɗinki ko?" Shiru suka yi babu wanda ya samu damar cewa ƙala har suka isa aka ajiye ta, su kuma suka wuce saboda suna da ɗan nisa.
Suna isa makarantar, kai tsaye ban ɗaki ta nufa ta gyara kanta tare da buɗe kanta. Ƙwaƙwalwarta ta samu damar haddace abin da take nanatawa kanta na cewa tana da haƙƙin auren wani a kanta, yanzu dokar Allah na kanta. Ta ɗauki mintuna a ciki kafin ta sami 'yar nutsuwa ta gyara fuskarta ta fito tana duba wayarta da ke ringing. Ga mamakinta sai ta ga lambar ta Ethiopia ce, kiran daga gida ne kenan. Da hanzari ta ɗauka ta fara tafiya. Fadima ce cikin tsananin farin ciki ta ce, "Hi Fadima, how are you?" Duk Fadima ta yi saboda bata san abin da Nurin ta faɗa ba. Me hakan yake nufi? Ta faɗa tana danne baƙin cikinta. Ta yi ƙasa da murya cikin tsananin damuwa ta ce, "Nuru, kina lafiya kuwa? Ya gida, ya su Farhat?" Ta ce, "Lafiya ƙalau, kowa ma yana lafiya. Yaya su Abul da Maryam ɗina da Ammi?" Sake yin ƙasa ta yi da murya ta ce, "Lafiyarsu ƙalau, Nuru." Ta ce, "Ke fa Fadima, kina lafiya dai ko? Kuma yaya jikin naki?" An bato mata inda take jira da ta yi, sai kawai ta kasa riƙe kukan da ke cin ta tsawon kwanaki. Cikin ƙaramar shashshekar kuka ta ce, "Nuru, wallahi ban samu sauƙi ba, kila ma ciwon ajali ne, abin ya yi min tsanani, kuma babu wani magani da su Abal ke bani. Hasali ma har yanzu fushi suke yi da ni tun akan maganar cikin nan da babu. Ni dai dan Allah Nuru, ki taimake ni, ina son gyara rayuwata saboda ni ma na faranta ran iyayenmu." Sanyi jikin Nuru yayi, ta ɗan yi shiru na sakanni kafin ta sauke numfashi mai zafi a sanye ta ce, "Fadima, ki daina kuka, kin ji? Insha Allahu za ki samu lafiya, ba zan bari wani abu ya same ki ba da yardar Allah. Yanzu ina makaranta, idan na koma gida zan yi shawarar zuwanki. Zan tambayi Afiya mu ji idan da hali sai je kari ta kawo ki nan a nema miki lafiya, kin ji?" Da ƙaramar muryar kuka ta ce, "Na gode sosai Nuru, don Allah kada ki manta a yi magana da wuri, kada abin ya yi ƙarfi fiye da da." Tana kashe wayar ta fara tunanin yaya za ta yi yanzu da wannan sabuwar damuwar kuma. Da haka ta shiga aji. Kimanin ƙarfe 5 saura suka dawo a matuƙar gaji. Don ko zama ba ta yi ba, ta ajiye jakarta tare da zare hijabin da ke jikinta. Ta nufi ɗakin Farhat don ta yi wanka da kuma tsananin fitsarin da ya matse ta. Domin Afiya ta riga ta shiga ban ɗaki, kuma ita gaskiya ba za ta iya jira ta fito ba. Tana shiga ɗakin Farhat ɗin sai ta gabata ciki, kai tsaye ta tuɓe tare da janyo ƙaramin towel ɗin Farhat ɗin ta ɗaura ta faɗa ban ɗaki. Ajiyar zuciya ta sauke lokacin da ruwa masu ɗumi suka sauka a jikinta, saboda yau bata zauna sosai ba, saboda zuwan ta biyu kotu. Ga damuwar Fadima da ta Imran, amma yanzu ta ji sauƙin komai da ta yi wankan nan. Farhat kam yau da zazzaɓi ta dawo daga makaranta, saboda bayan drawing ɗin da aka ba su jiya a makaranta, yau game aka ba wa kowa, ita kuma tana cikin masu football ne, wanda ya sa ta haki da yawa, amma saboda babu ƙura asmanta bai tashi ba, sai dai ta kwaso zazzaɓi mai ƙarfi wanda tun a makaranta ta yi collapsing. Aka kira Malik, ko da suka isa ta farfado, amma kam tana jin zazzaɓi sosai. Sai dai yanzu zazzaɓin ya sauka ga baki ɗaya, sai ta samu bacci ya ɗauke ta. Don haka ko da suka dawo da ita gida, ganin su Afiya ba sa nan, sai kawai ya tafi da ita samansa. Yanzu da ta balkani da ya hango dawowarsu sai ya ɗauko ta ya dawo da ita ɗakinta don ta samu kulawa a gurin su Afiyan sosai. Fitowa ta yi tana gyara zaman towel ɗin jikinta wanda ya yi mata kaɗan, tana sauke ajiyar zuciyar nutsuwar da ta samu. Tana ƙarasowa tsakiyar ɗakin ta gan shi a tsaye a bakin gadon da Farhat ke bacci. Wata mummunar razana ta yi, ta damƙe towel ɗin da ƙarfi saboda ji ta yi kamar zai saɓale mata. Ta sake ɗagowa da sauri ta kalle shi cikin tsananin tsoro. Tsabar ruɗewa, rigar da take gefen gadon ta nufo da sauri za ta ɗauka. Kafin ta iso ya bar gurin ba tare da ya bari ta ƙaraso gurin ba. Ya fice daga ɗakin gabaki ɗaya don towel ɗin ko gama rufe ta bai ba saboda tsabar ƙanƙantarsa. Zamewa ta ya bakin gadon Farhat ɗin tana kallonta tare da dafe goshinta, tana jin wani irin yanayi na damuwa. Zarar kayanta ta yi ta fice da sauri ta faɗa ɗakin su, ta sanya kaya ta yi sallah ta zauna a gefen Afiya ba tare ta ce komai ba. Ta faɗa tunanin wani abu da ya kasa fita daga cikin ranta. Afiya na lura da ita amma bata ce mata ƙala ba. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ya duk tsanani ina nan tare da ke. Burin raina farin ciki in kasance da ke. Ba ta biyinki a zuciyata ake